Tsirecin su ya bayyana, to yanzu sai aka ce su fito a cikin ta. Fa akhrajahuma, sai ya fitar da su, mimma kana fi, na abin da suke ciki. Fihin nan Ibnu Abbas ya ce shine an-na'im, ni'imomin aljanna. Suna cikin ni'ima, to yanzu an cire su, akwai ni'imar da ya wuce aljanna? To yanzu a ce an fito da mutum aljanna, ai kaskanci ya faru. To shine mimma kana fihi, fihi ay minan na'im, ni'imomin aljanna wanda babu wani wurin da ya kai aljanna. Wa qulna habitu, sai Allah ya ce ku sauko. Sauka ba a ce ukhruj a nan ba, sai aka ce ihbitu. Da wannan malamai suka ce, irin Ibnu Abbas, aljanna da Annabi Adam ya shiga da Hawwa'u asalinta a sama take, don ba aiki da kalmar ihbitu sai da in me in abu daga sama ne a sauko ƙasa. Wanda ke gida ground stairs sai ka ce ukhruj, amma wanda yake upstairs sai ka ce masu ma ka ce ihbitu, ku sauko. To ka'ida wanda yake bayyana asalin aljanna tana sama ne, sai aka ce su sauko daga cikinta. To shine sai suka sauko, sai Allah ya ce ba'dukum li ba'din adu, yanzu za ku je ku sashin ku na gaba da sashi. Ga irin gabar shine Iblis yana gaba da ku, ku kuna gaba da shi. Gabar mu da Iblis sai Allah ya bayyana cikin Suratul Fatir, ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Iblis abokin gaban ku ne, ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Kaga yana gaba da mu, mu muna gaba da shi. To gaba na biyu kuma shine mu da mu muna gaba da juna. Shi yasa aka fara samun ƴaƴan Annabi Adam biyu suka fara gaba da juna, wanda Isra'iliya ake ce musu Kabila da Habila, har ɗaya kashe ɗaya, ya ƙarshen gaba kenan. To shi Allah ya ce ku to ku ta gaba da juna, gabar ta maka yawa. In kai wasa dan uwanka musulmi yana gaba da kai akan wani al'amari, addinin ku ɗaya, watakila wannan gaba da kai dan garin ku ba ɗaya ba, watakila wannan gaba da kai don addinin ku ba ɗaya ba, watakila wani yana gaba da kai don kabilar ku ba ɗaya ba, watakila wani yana gaba da kai saboda watakila ƙungiyar ku ba ɗaya ba. To shi yasa shine za ku yi ta gaba da juna, sai a manta da ya zama babu aulawiya, ba priority. Kun hada addini ɗaya da mutum, musulmi ne dan uwanka, amma akan bambancin gari sai ya gaba da kai. Kun hada addini ɗaya, amma akan bambancin kabila wani sai ya gaba da kai. Duk sai a manta. Shine kul nahabitu ba'dukum li ba'din adu din kenan. Abinda bai taka kara ya karya ba, sai wani ya gaba da dan uwansa musulmi ya daina masa magana. Gabar ba ta tsaya ba, ta zo har masallaci. Masallacin kun aminta da juna, kuna sallah, haka wani sai ka matsala ya ce shi bai yadda da liman ba. An samu haka a wani gari, aka yi rikici har ya kai ga aka karya wani. Wai aka turo wakilai da mota su same ni aka shekarun baya, wai a ba su shawari. Liman nan ya zo karatun sallah, in ya zo wala ba harshen sai kan daki kumatun hagu. To wani kuma sai ya ce wai an ce a tajwidi dama zai buga, ba din dama ne ba hagu ba. Akan wannan aka yi gaba a masallacin, aka rasa sallan jami'i na kwanaki, wanda matsala ce mai sauƙi hatta a wurin malaman Qur'ani. Amma akan wannan kuma ɗan ƙaramin abu sai ga ce to sai ga an ce mu ware masallaci, abu ne mai sauƙi, sai ga an buɗe jam'iyyatu wala dallina. Yanzu saboda mu wala dallin din dama zai buga, Organization for the Advancement of Wala Dallina ko, saboda mu ɗan ƙaramin abu sai mu ce to mu yi ƙungiyar mu ma. Ba haka ake rayuwa ba? Mafhum? Tayyib, kaga wannan shine gabar da muke yi, shine da dan uwanka musulmi, sahun sallah ɗaya, tufafinka irin nasa, sunanka iri ɗaya, amma ba ku ba rabu da gaba da juna ba. Dan ƙaramin abu, abun ma a cikin sallah kawai sai kawo rikici, sai ga al'umma ta rabu biyu. Shi yasa dole mu yi haƙuri da juna, mu riƙa yafe wa juna, mu riƙa yi wa juna kyakkyawan zato. So sai ya ce ba'dukum li ba'din adu, sai ya ce walakum fil ardi, Allah ya ce kuna da shi a cikin ƙasa mustaqarrun, matabbata. Za ku tabbata a bayan ƙasa da aka koro ku, shine nan al'ardi, shine ard. Da wannan malamai na musulunci suke cewa hatta abin da Western world ke agitating, duniyar kafirai, wai ana tunanin a cikin solar system ana duba planet, wasu ɓangarorin halittar solar system na duniya, wai wasu ƙasa na tunanin wai zai yiwu za a ƙaura a koma can a rayu. Ana duba possibility ko a rayu a Venus ko a Mars ko a Mercury ko Jupiter ko ma wanne ne a solar system, waɗannan planets da ke zaga rana. To ana tunanin wai wanne ne ya dace a iya rayuwa. Da aka tambayi Sheikh Uthaymeen rahimahullah, sai ya ce ba zai aje a rayuwa. Me yasa? Saboda Allah ya ce wala kun fil ardi mustaqarr. Allah ya ce a nan za a tabbata, me yiwa a iya zuwa a fito, amma a rayu a wurin Allah ya ce a'a, dan ya ce wala kun fil ardi mustaqarr, a nan za a tabbata. So babu wanda ya fita a nan ya rayu a wani wuri da ba nan ba. Kuma a gaba a cikin Suratul Araf idan muka ƙara kai ziyara mu ɗauko aya yar uwar wannan tana fassara wannan, da ya ce qala habitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarr wa mata'un ila hin, sai ya ce qala fiha tahayuna.
Wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Allah ya ce a cikin ta za ku rayu, a cikin ta za ku mutu, kuma daga cikin ta za fitar da ku. So zaka tunanin zaka je Mars ko Venus ko Mercury ka rayu, ba zai yi ba, saboda Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarr. Ai sun fara binciken kuma aka gagara nasara. Before ai binciken sai aka ce akwai abubuwan da duk inda za a rayu dole sai an same su. Na farko akwai oxygen, iskar da muke shaka, number 1. Number 2, dole ya zama akwai water, ruwa, dan ba zai riƙa kai ruwa can ba. Na uku kuma dole ya zama akwai sunlight, hasken rana da ake buƙata, saboda ba zai a rayuwar da babu rana gaba ɗaya throughout rayuwa ba. Na huɗu kuma a samu abinci da zai iya rayu a wannan wurin. Sannan na biyar a samu temperature, yanayi ya zama daga 0 degree Celsius zuwa 40 degree Celsius. Waɗannan su ne requirement biyar. Da aka fara bincike sai aka samu dukkan waɗannan planet ɗin in banda nan wurin babu wanda za a iya rayuwa a ciki. A ciki akwai wanda temperature, yanayin za ka iya rayuwa, amma sai a samu babu ruwa a ciki. Wani za ka iya samu akwai ruwa a ciki, amma sai aka samu temperature minus 150 degree Celsius. Kaga kenan ko ruwa ka ajiye ba zai kai minti 2 ba zai daskare, ya dan adam zai je rayu a wannan wurin? Ba zai iya yiwa ba. Wani wurin an je akwai ruwan, akwai iska, amma sai aka samu gabaki ɗaya babu sunlight, sai za a rayu? Babu. Shi yasa Allah ya ce a nan za ku tabbata. Kuma duk inda aka zaga duniya a kaura wani wurin, babu inda za a je sai a nan. Dan a nan Allah ya ce, kuma babu inda ya halitta da zai dace da rayuwar dan adam sai nan. In ka duba planet da yake mafi kusanci da ƙasa, wanne ne? Venus ne, shine mafi kusanci. Idan ka ɗauki Venus daga nan zuwa can, suka ce da modern technology ana buƙatar akalla wata 3 gabanin aisan ana tafiya, tafiya non-stop. Wata 3 ne da modern technology gabanin aje. Ta za a kaura wurin? Ɗaya kenan. Na biyu, a wata 3 su astronauts waɗanda suke tafiya su ɗauki mutane su kai tafiya suka ce to wata 3 ba zai yiwu radiation na wurin ɗan adam ya iya haƙuri ya wata 3 isa wajen lafiya galau ba, ba zai iya yiwuwa ba. Kaga wanda yake ƙara tabbatar da mu'jizan Qur'ani. Allah ya ce a nan ɗin za ku rayu. Kuma duk yadda aka ci gaba da technology, ba a samu ikon yin rana wacce take artificial rana ba, bare a ce za a sata auren. Ba a samu hanyar yin artificial ruwa da za a rayu da shi ba, ba a samu hanyar yin artificial oxygen da dukkan al'umma za ta rayu da shi ba. Ai ba intensive care unit ake ba ko bare ka ce an sa maka. Kuma ko intensive care unit din an je can ba sai ya aiki ba, dan a nan Allah ya kaddara ka rayu, shi yasa ya baka wannan yake iya yiwa. Sannan Allah ya ce wa mata'un, da dan jin daɗi, ilahin, zuwa lokaci wanda yake dan kada. Shine rayuwar mu a bayan duniya. In an ce mata, shine jin daɗi na deception, mayaudari. Shi yasa ya ce fadallahu ma bi ghurur. So jin daɗin duniya akwai yaudara a ciki. Duk yadda ta daure maka gindi, to tsanani ka shekara 500 a cikin ta, kuma 500 na da ƙarshe, duk yadda ta daure gindi. Kuma ita illar duniya, in ta fara ƙara zaƙi ta kusa ƙarewa. Daga kaga ta zaƙinta ya ƙaru kaman zuma, to ka kusa barinta. Bahaushe ya ce wai ganga in ta ƙara zaƙi ai ta kusa fashewa ne. To wannan shine shi sa Allah ya ce innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatu ardi ma ya'kulu an-nasu wal anam hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Kaga sun ga komai yayi daɗi kenan. Allah ya ce ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. So ita illar duniya, idan ta fara daɗi, to dan adam ya kusa barinta ne. Shi yasa ita daman yanayinta shine yau da daɗi, gobe babu daɗi. Yau kai dariya, gobe kai kuka. A kira aljanna kai daɗi, a kira labarin fitowa aljanna kai kuka. To wannan shine rayuwar duniya gabaki ɗayanta. Shi yasa Allah ya ce wa mata'un, da dan jin daɗi mai yaudari, ilahin, dan akwai yaudara a cikin sa. Jin daɗi na gaskiya shine aljanna. Shi yasa matuƙar mutum bai shiga aljanna ba, to bai da hutu a rayuwarsa. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu, sai Adamu ya karɓi wasu kalmomi, min rabbihi, daga wurin wajen mahaliccinsa Allah, fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa. Innahu, lalle shi, huwa Allah din, at-tawwabu, mai karɓan tuba ne, ar-rahim, mai jinkai ne. Kalmar fatalaqa Adamu, sai Adamu ya karɓi kalmomi. A wata kira kuma sai a ce fatalaqe Adama ko min rabbi, sai zama kalimatun. Anan kace Adamu shine subject din, shi ya karɓi kalmomi din. Kalimatin din kuma shine maf'ulun bihi, amma tunda jam'ul muannath salim ne, a wurin fataha kisra ake sawa. To shi da mafatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. So da haka maf'ulun bihi shine object of the verb din.
Amma in kace fatalaqa Adama min rabbi, sai zama kalimatun. So kalimat sai zama shine asalin subject din, Adam kuma sai zama maf'ulun bihi, object of the verb din. To sai zama sai wasu kalmomi daga wurin Allah suka sadu zuwa ga Adam. So haka shine object na verb din. So duk wanda ka fasara yayi. Fatalaqa Adamu, sai Adamu ya karɓi kalmomi daga ina? Min rabbihi, daga wurin mahaliccinsa. Kalimat, kalmomi. Qur'ani ya bayyana arama inda ka tsaya ka koma Araf aya ta 23, sai ka ɗauko su ne kalmomi din, zai fassara wannan insha Allah.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Wannan aya ta 23 da aran ma ya kawo ta yanzu shine fassaran kalmomin da Allah ya Adam ya karɓa daga wurin Allah. Shine Adamu alaihi salam sai wannan addu'a da shi da iyalinsa. Qala, su bi suka ce, mu ji kalmomin: rabbana, ya mahalicinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunan mutum da muna aljanna, yanzu an dawo da mu duniya. Wa in lam taghfir lana, in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka mana rahama ba, lanakunanna minal khasirina, za mu zama cikin masu asara. To fatalaqa, waɗannan su ne kalmomin da ya faɗa. A cikinsu sanda ya tawassuli shine sanda ya tsani da kamun wuri da kaskantar da kai ya roki Allah da ababe guda huɗu. Na farko yayi da aiki da tauhidin rububiyya, shine mai rabbana, ya amince Allah ne halicce shi. Kaga yayi admitting, ya Allah, kai ka halicce mu. Na biyu, zalamna anfusana, ya ce mun zalunci kawo da mu. Kaga ya amince da kuskurensa. To admitting kuskure kai yana sa a yafe maka. To kaga sai yayi admitting, mun amince mun yi kuskure. Na uku, wa illam taghfir lana, ya Allah maka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka ji tausayin mu ba. Kaga kenan na cewa shi gajiyayye ne, yana cikin halin kaskanci, yana neman taimako. Na huɗu sai ce lanakunanna minal khasirina, za mu zama cikin masu asara, har abada ba za mu yi ci riba ba. Shi yasa malamai suka ce tawassuli da waɗannan guda huɗu ya halatta a yau kai wannan addu'a. In kai laifi ka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Ko kuma addu'ar Annabi Yunus, wanda Annabi ya ce duk wanda yayi ta yake cikin damuwa, Allah zai yaye masa damuwar tasa. Shine me? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sarki ya tabbata gare ka zuwa ga Allah, ba abun bauta da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, ni ina cikin azzalumai. Waɗannan addu'o'i ne na annaba da suka yi: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da yayi wannan addu'a sai Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbih. Waɗannan kalmomi Adam ya karɓa daga wurin Allah. In ka ce fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin, kalimatun, to a nan wurin kalmomin ne su ne fa'ilai, Adam kuwa shine maf'ulun bihi. To wannan addu'a yayi, sai Allah ya karɓi addu'ar Adam. In an ce Adam ya karɓa, shine yayi addu'a kuma Allah subhanahu wataala ya karɓa, shine akhadha wa qabila, shine ma'anan talaqa. Akhadha ya karɓa, wa qabila ya riƙe. Fataba alaihi, sai Allah ya gafarta masa. Ai fataba Allahu alaihi, an goge subject din, shine Allah. Allah shine mai karɓan tuba, sai ya karɓi tuba. Innahu, lalle shi, huwa, wannan huwa sunansa a wajen malaman nahwu, ga ɗaliban nahwu, shine damiru fasl, shine pronoun ne amma wanda yake more of independent. Shine huwa, ma'anansa taukidi ne wal hasr, yana game magana gaba ɗaya kuma yana ba da emphasis, yana ƙarfafa magana. Innahu, lalle shi, huwa, shi Allah, at-tawwabu, mai tsananin karɓan tuba ne. Kalman taba tuba, an ce ta'ibun mai tuba, at-tawwabu mai tsananin karɓan tuba, wannan shine siga na mubalaga. In ka ce taba ala wadani fa'ala, ta'ibun ala wadani fa'ilun, tawwabun ala wadani fa'alun. So Allah mai yawan karɓan tuba ne. Ta yaya yake yawan karɓan tuba? Undur ila kasrati ta'ibina, duba adadin masu tuba. Duk duniyar nan in kowa ya tuba, Allah zai iya karɓa. Kaga ya zama mai yawan karɓa, saboda duk adadin mu Allah kadai yake karɓan tuban mu. Na biyu kuma yawan tuban da yake, ni da kawar kila mun yi laifi sama da sau 1000 an yafe mana, kuma mai sama sau 10,000 an yafe. Kaga in aka duba adadin laifin nan ma mai yawan karɓan tuba ne, rahimu kuma mai jinkai ne da sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Yasa in kun ce kun tuba sai ya karɓa. Duk da haka Annabi Adam an yafe masa laifin, Hawwa'u an yafe mata, amma sai aka ce su zauna a doron ƙasa nan. Wannan shine babban uzurin da yasa muke rayuwa a nan wurin. To kuma duk wanda ya karɓi wannan alƙawarin babansa cewa ba zai ƙara koma ba, Adam ba zai ƙara wannan Shirka wa Allah ba, ba zai ƙara yadda shi dan ya batar da shi ba. In yi aiki mai kyau kuma sai a mai da shi gidan aljanna ɗan. To yanzu an fito da mu, muna nan muna jarabawa. Aiki nan gaba shine koma gidan aljanna. Kada mu manta da wannan assignment din. Shine shirin mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koma gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. Asali da aka fito da Annabi Adam daga aljanna, qul nahbitu, Ibnu Abbas ya ce an tsaye da shi a saman duniya ne. Daga saman duniya kuma da ya zo wajen sai aka sake cewa aya ta gaba da za mu tashi ne kul na habitu min ha jami'an, sai aka ce ku ƙara saukowa. To daga saman duniya kuma sai aka dada su kan ƙasa nan. To shine yasa aka yi ihbitu sau biyu. Ihbitu na farko daga aljanna zuwa saman duniya, daga saman duniya kuma shine kul na habitu min ha jami'an. Kuma an yi aiki da ihbitu jam'i da wawul jama'a, duk da a Larabci two ba jam'i ba ne, ana ce masa dual ne in Arabic, musanna. So haka two is not a plural in Arabic, amma sai aka yi aiki da jam'i. Wayi? Saboda Annabi Adam da Hawa'u da mu duk muna cikin su. Shine kai Annabi Adam da Hawa'u da zuriyar ku duka ku sauko duniya, ku sauko saman duniya. Daga naka sake cewa kul nahbitu min hajami'a, duka ku sake saukowa ƙasa. To shine sai aka dawo da mu nan wurin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koma aljanna. Za mu dakata akai, za mu tashi kan aya ta 38 gobe insha Allah ta'ala, inda suka sauko daga saman duniya kuma zuwa ga cikin duniya kan ƙasa nan da muke rayuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم. آمين.